Wato akan wannan kadiyya da take faruwa na bikin da ake cewa za a yi na Alƙur'ani, Quranic Festival. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda suka zamto abin tattaunawa a wannan lokaci, duk da cewa ina da wani fahimta game da irin wa'innan matsaloli da suke faruwa. Mun fahimci cewa da yawan lokaci mu a nan yankin Najeriya ko Arewa, idan wata al'umma tana fuskantar wani bala'i muhimmi, to sai a kaɗar da kwakwalen mutane tare da sako wani abu wanda la'alla abun a zahirinsa abu ne mai kyau, amma su wanda suka karɓi abun tare da kyan zuciya, da yawa abin da ke gabansu su ba su ankara da wannan bala'in ba. Sai in an yi nisa sai a gane haɗarin da ake fuskanta da kuma irin wannan cece kucen da ake yi din. Idan mun kula da wannan maganan Quranic Festival din, kowace malamai da irin mafuskantansu, musamman yadda ya zamto abu ne wanda ya samu karbuwa daga wasu shugabanni na kungiyoyi, kamar shugaban ƙungiyar Izala wanda ya fara ayyana wannan jawabi daga cikin ɓangaren ɗarikar Tijjaniya, ɓangaren Ƙadiriya, duka an samu kowa da irin fahimtarsa akan wannan kadiya na maganan Quranic Festival. Amma daga zaran mutum ya ji sunan kalman Quranic Festival, ya san ma cewa wannan wani abu ne wanda ba ma biɗa ake magana ba, ana magana ne akan wani abu wanda ba shi da alaka da addini, amma kuma an ɗaura wa Alƙur'ani. To za ka yi mamaki irin kyan zuciyan su wa'innan jagororin da har ya kai ga kyansa ya iya sa ba su ganin munin abin da za a manna wa Alƙur'ani, ta yanda ma za a zauna a ce biki ne na rakashewa kuma na taron Alƙur'ani. Ala ayyi halin, ko da wani suna aka kira shi, kamar yadda ni na fara magana na ce a fahimta ta, da yawa idan matsaloli suka zo suka ci jikin mutane, ana kuka, ana neman yadda za a fuskanta, to shugabanni suna yin amfani da wani hikima da dabarbaru, sai su kaɗar da kwalan mutane, sai a yi ta magana akan wani abu wanda ba shine asalin wannan ne hakikanin abin da ya kamata a kuka akai ba. Mun sani a yanzu ne ake ta kuka game da haraji da yanda Arewa suke ganin za a yi musu kasan dankali, a ɗauki gabaki ɗayan abin da aka mallaka ya zamto kaso 30 yana tafiya wani yanki wanda ba wannan yankin arewan ba ne, da su ne masu yawa suke wahalhalu kuma su suke buƙatan taimako, amma ake so a ƙara musu raɓa danni. To sai ya zamto a wannan lokacin kuma an kaɗo da wani ƙadiyya wanda koma yaya ne, gashi dai yanzu yana ci kamar wutan daji. To ya kamata a nan, kafin ma mu kutsa ga wannan tattaunawa, yadda malamai suka ba da muhimmanci wajen tattaunawa kan Arewa Fest, Quranic Festival, su mai da hankali wajen binciken wannan kadiyan harajin da binciken wannan kadiyan kaso din, da yanda yanzu aka bar ma 'yan siyasa su yi abin da suka ga dama, wanda kuma ƙarshe la Allah sai an yi nisa magana cewa an riga an yi wato hukunci, an yi bacci akan damu. To abin da nake so na isar anan, ba tare da na yawaita magana ba, batun Quranic Festival, na farko ina kira ga malamai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kuma yi ƙoƙari mu yi abu wa addinin Musulunci da al'ummar mu baki ɗaya. Yana da kyau duk wani abin da ya fuskanto a sa ido a kalle shi da kyau, musamman kamar yadda na ji ana cewa hadafin wannan taron abu guda biyu ne. Abu na farko, ayi addu'a wa ƙasa. Abu na biyu kuma, zai haɗa kan al'ummar musulmi. Sai nake kaman addu'a wa ƙasa ba lallai an ji an tara a Abuja ba, kuma addu'a wa ƙasa ba wasu ba ne mutane kawai za a ware su a cikin mutum miliyan 200 da abu, a ce mutum 60,000 su ne za su je su yi addu'a wa ƙasa, musamman idan aka kula da irin kuɗin da za a lalata, wanda miliyoyin kuɗi ne. Idan da za a ce kowane mutum ɗaya za a kashe masa ₦50,000 kacal, to lissafin nan zai tashi, in an ce mutum 60,000 ne, almost 3 billion dai tashi. To ina ga an ce za a kashe ma kowa 100,000, 150,000 ko 200,000? Kaga wannan kuɗi ne wanda zai ta ninkawa, wanda adadinsa ya kai wani koken da ake a Arewa na abin da ya shafi tsaro, koken da ake a Arewa na abin da ya shafi rashin ilimi, koken da ake yi a Najeriya ga baki ɗaya na tattalin arziki, ya kai a toshe wani wajen da shi domin amfanar da al'umma. To amma alal haƙiƙa bai kamata a yi ta tafiya a gwamnati babu almajirai ba, babu malamai ba. Su ma suna da daurin da ya kamata su taka, kowa yana da rawan da ya kamata ya taka. Amma shin wannan ne rawan da ya kamata a ce an taka? Kawai za a yi taro don a nuna yawa ko don a nuna wani abu makamancin wannan a yanayin da ake ciki Na kuncin rayuwa, da yanayin da ake ciki na rashin tsaro, da yanayin da ake ciki na ƙona birane da shauransu. To ya kamata a ce an mai da tunani game da wannan al'amarin, musamman yadda zargi yake shigowa daga masana na siyasa da masu hangen nesa da dama na kanin cewa wannan wani hanya ne, in ma shugabanni sun sani, in ma ba su sani ba, da ake so a yi amfani da su domin aiwatar da siyasa da kawar da hankalin talakawa da kuma haɗa malamai da talaka faɗa a cikin wannan tsari na wato wannan Quranic festival ɗin da ake faɗi. Ya dai kamata a ce an yi duba ga wannan al'amarin da hankalin da ya kamata, kada ya zamto ana ba da wato gammu, amma a cikin gammo akai maciji mai dafi wanda in yayi sara a kai to mutuwa ne kawai za a yi. Wannan al'amarin ba lamari ba ne na wasu ɓangare guda, ba lamari ba ne za a ce kawai ɓangaren kaza, ɓangaren kaza. A lamari ne da ya kamata mu kalle shi da fuskan mu gabaki ɗayan mu, domin idan har wani matsala ya zo muka sake muka fada wani hali da 'yan siyasa suke yi mana, to mu sani cewa wannan tarkon idan bara gurbin siyasa suka shiryo shi aka fada, za a iya shekara 100 ba a fita ba. Shi yasa ko da yaushe muke tuna maganar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Iza zahara al-fasadu wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullah", aw kama qala in sahha, cewa idan har barna ya bayyana a doron ƙasa, malamai suka yi shiru, to la'anan Allah ya tabbata akan wa'innan malaman. To babu abin da yake taimakon malamai wajen su fito su faɗi gaskiya, su tsaya akan haƙƙin al'ummar su fiye da yin gaskiya da kuma riƙon aikin yi. Shi yasa wannan shawari ne ga dukkanin malami da ya kamata ya faɗi al'umma su ji wajen ƙoƙari da gabatar da sana'a. Rashin sana'a yana jefa mutane cikin mawuyacin hali. Duk da idan an ce sana'a, da yawa malamai a wannan zamanin sukan ɗauki an ce sana'a ana nufin malami yana shiga manyan jifa-jifai, yana saka kullun sabbin sutura, ya gina manyan mansion na gidaje. Wannan ba shine abin da ake nufin rufin asiri ga malami ba. Wannan ta iya ma ya zama wani abu ne na son dukiya da son duniya, wanda ƙarshen ta in ba mutum mai tsoron Allah ba ne ya ginu akan cewa sai ya samar da wa'innan wa kansa, zai kai ga mutum yana cin haramun ko yana aikata wasu abubuwan da ba su ne ake buƙatar malamin ya je aikata ba. Abin da ake nufin rufin asiri ga malami shine malami ya zamto ya fi ƙarfin abin da zai ci, malami ya zamto ya fi ƙarfin suturar da zai saka, malami ya zamto ya fi ƙarfin bukatunsa kananu na yau da gobe. To idan mutum ya samu wannan, ya samu rufin asiri. To amma idan ya zamto malamai sun mai da hankalinsu zuwa wajen 'yan siyasa, to ɗan siyasa a tarihin Najeriya an fahimci cewa babu wasu jama'an da a yau in sun faɗi magana ba a yarda da shi sai in sun ce Allah ɗaya fiye da 'yan siyasa. Kaɗan ne a cikinsu ake samun nagari wanda in sun faɗi magana to wannan maganan daidai ne. A wannan lokacin 'yan siyasa sun yi bincike, sun gane cewa ba su da wani mafita a irin tambarin da al'umma ta musu na rashin yarda da kuma jarraba su da aka yi suka ci amana da kuma irin yaudara da suka yi na rashin cika alkawari. To sun fahimci cewa al'umma ba su jin maganan kowa sai maganan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yaya za su yi su yi amfani da wannan muryar? Shine ta hanyar da su dawo ta waye ake suke faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce? Malamai ne. To ya za su yi amfani da wannan muryar malaman wajen isar da saƙuƙunan su, su yi amfani da makwaɗaitan malamai da malaman da ba su tunani da malaman da kuma a'a an dukunkuna musu abin, sai daga baya su gane cewa sun yi asara, sun cutar da kansu, sun cutar da al'ummansu. Wannan yasa dole malamai su yi taka tsantsan wajen alaka da ɗan siyasa. Ba kowane ɗan siyasa ba ne yake cika alkawari. Mu ɗin nan da muke magana, Allah ya sani, shukran la fakhra, wannan gwamnati na Muslim Muslim ɗin mun ba da gudumawa mai ƙarfin gaske, wanda kuma neman mu aka yi, muka duba muka ga irin manufofinta, muka ga cewa manufofi ne wanda zai taimaki musulunci, manufofi ne wanda zai taimaki al'ummar Najeriya baki ɗaya, wanda muka yi mata shigo, muka ɗauka, mu muka ba da shawarwari a rubuce da irin abin da muke bukatan aiwa al'ummanmu, da irin abin da muke bukatan idan haka ya faru gashi irin hanyar da muke so wajen a taimaki jama'anmu. Amma wannan ko ɗaya daga cikin wa'annan alkawarin babu alkawari ɗaya da aka cika, babu alkawari ɗaya da aka cika. Shi abin da ɗan siyasa yake so, daga lokacin da ya yi nasara, to kai kuma a lokacin da ku koma tsere ne da shi, yadda ka san kura da kyanwa haka za ku fara tsere da shi. Amma a lokacin da yake neman ya yi nasara ɗin, to wannan lokacin yadda ka san kai ne shehinsa, shi muridinka ne.
Duk abin da yake ciki yana neman ya kusance ka, ya nuna maka. Duk abin da yake ciki yana neman ya sanar da kai. Duk abin da yake ciki yana nuna maka muhimmancinka. Wanda mun ga irin wannan daga mutane daban-daban. Kaɗan ne wanda suke da cika alkawari. Dan siyasa abin da yake jira kawai shine kai ta kiran wayansa, ka roƙe shi, yayi dariya, ce malam wane ne ya roƙe ni. To wanda ma suke zuwa masa da bukatun al'umma ma yaya? Wanda mun yi zama da cewa tabbas muna bukatan al'umma mu marasa lafiya a taimake su, za a ba wa mutane aikin yi. Takardu da muka tara na wanda aka yi alkawarin cewa idan an samu wannan tafiya za a yi nasara wajen taimakon al'umman mu, a ba su ayyuka. Yau ga sunan takardu har ya zamto yadda ka san mutum kawai a'a, wani masinja ne da yake eban takardu ya kai ma wannan, ya kai ma wannan. Ba ma wanda ma zai tambaye ka yaya alkawarin da muka yi. Abinda kawai yake jira shine in har kai magana, ga miliyan 2, ga miliyan 1, miliyan 5. Da wannan ne ake so ana toshe muryar malamai. Wanda wannan muna kira ga 'yan siyasa su sani, mun yi iya ƙoƙari wajen mu fahimtar da al'umma akan muhimmancin zaɓen musulmi da ɗan uwansa musulmi in na masu nagari ne. Amma kuma hakika kyakkyawan zaton mu a yanzu, kyakkyawan zaton mu an sace mata gwiwa. Ba mu da wani kyakkyawan zato. Duk wanda ya ce wannan mulkin da ake a Najeriya tsarin Alkur'ani ne ko tsarin musulmi ne, to wannan ya zalunci musulunci. Wannan mulki ne wanda ake yin sa musulunci abubuwa da dama a wannan mulkin bai da shi ba, don musulunci bai yadda da takurawa al'umma ba, da tsaurara musu, da rashin jin shawari, da rashin duba da halin da al'umma suke ciki. Musulunci yana hukunci wa al'umma ne gwargwadon halin da suke ciki. Ya kai ga zamanin na Umar ibn Khattabi an shiga wani yanayi na yunwa da talauci wanda ya zamo ba abinci, hatta hukuncin da Allah ya ɗaura na yanke hannu wa ɓarawo ya ce a ɗauke shi saboda yanayin da al'umma suke ciki. Amma yanzu har yanzu 'yan siyasa suna ganin suna da wani hanya da da su bi ta hanyar malamai su shigo da wani al'amari ta yadda za su ɗaura wa malamai wato nama a bakinsu, su kuma su zo su kai musu shadda. Za a zo a ce maka ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Shi ɗan siyasan ya san me yake bayan fage, kai baka san me abin da ke ɓoye ba. Iyakanta ya ɗauki 500,000, miliyan 2, miliyan kaza. Mu alhamdulillah babu wani ɗan siyasan da zai ce shi yake ciyar da mu, shi yake tufatar da mu. Daga ranar da muka zo muka gaya wa al'umma ga muhimmancin musulmi ya zaɓi ɗan uwansa musulmi, ga muhimmancin kafa musulunci, ga muhimmancin yadda musulunci muna da garanti ba zai cutar da kirista ba, ba zai cutar da ɗan uwansa musulmi ba. Amma daga wannan ranar al'umma gani suke in ka saka sutura wannan gwamnatin ne ta maka, in ka shiga moto gwamnati ya ta maka, gidanka in an gani gwamnati ya ta maka. Wanda babu wannan ko ɗaya, babu wannan. Abin da muke da shi cikin rufin asirin Allah da shi muke ciki. Idan mutum ya mana to ya mana ne don hanyar mutunci da wani abin da ke tsakaninmu da shi, amma babu wani abin da za a ce wannan wajen ɗan siyasa ne ake zuwa aje a nemo shi. Ashe malami yana da muhimmanci wajen ya tsaya ya kare kimarsa, ya kula da abin da ke faruwa. Kada malamai su zamto a irin wannan yanayin ta yadda ya zamto duk wani ɗan siyasan da ya aikata barna to ta hanyar bakin malamai ne za a saka musu malamin ya zo ya isa masa da wannan barnan. To hakika muna kyauta zato ma wa'annan jagorori duka, muna kyauta musu zato. Ba yanda za a yi su ɗauki Alƙur'ani su ɗaura masa festival a cikinsa sai in face sun yi abin ne ga rashin sani. Ko babu yanda za a yi a ɗau Alƙur'ani abu mafi daraja ya zamto kuma da shi ne za a yi amfani wanda zai zamto abu kama da wasa, wanda ya kai ga cewa tsakanin musulmai da musulmi taro irin na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda talaka shi yake cire kuɗinsa ya kashe, ba nauyin gwamnati, babu wani abu, amma har wani na iya ce maka dan wuta, wani na ce maka kafiri. Amma yau kuma abin mamaki kuma musulmin da yake iya ganin mai hada Maulidin Manzon Allah a matsayin kafiri, yana ganin sa a matsayin ba ma dai shiga aljanna ba, shi zai ɗauko Alƙur'ani ya ce wai gashi wai za a yi bikin festival na Alƙur'ani. Wanda wannan festival din abin ya zama wani iri, wanda kalma ce wanda ba ta yi daidai a jingina ta da Alƙur'ani ba. Duk wanda zai rubuta festival a cikin wayansa ya ɗauko kuma ya gani zai ga abu ne wanda kwata-kwata bai da alaka da Alƙur'ani. Wasu biki ne na wasanni, biki ne na rakashewa, biki ne na holewa. To Qur'ani bai bukatan wasa, Qur'ani bai bukatan rakashewa, bai bukatan holewa. Qur'ani ana yin sa ne don girmama Allah, domin addini. Idan muka ɗauki Alƙur'ani muka dannasa shi, yau an yi amfani an sa muryoyin malamai ya zamto gajeren murya a cikin al'umma.
Da malami ɗaya idan ya yi magana ya wakilci jama'ansa. Yanzu malami zai yi magana, ko da maganan akwai alkhairi a ciki, to sai ka ga maganan nan bata samu karɓuwa ba, sai mutane sun sha wahala daga baya su zo su ce eh, lallai haka ne. Saboda me yasa? Wasu daga cikin malaman sun